Abubuwan da za mu karanta na wannan littafi mai albarka insha Allah. Littafin ya fara da muqaddimatu tab'ati saniya kamar yadda muka karanta yanzu. Sai kuma muqaddimatul mu'allif, wato muqaddima ta wanda ya littafin. Sai tawdi'a, abinda ake cewa tawdi'a kamar shimfiɗa. Yawwa, sai ce daga inda ya fara, ya fara da ibadatul asnami fi jaziratul arabi qabla al-islam. Asalin yadda Larabawa suke bauta wa gumaka a cikin yankunan Larabawa tun kafin zuwan musulunci. A wannan yana da kyau kowa ya san asa addininsa. Yawwa, kar ka tsaya wata ran wallahi sai abin kunya ya kama. Domin Yahudawa nan da kuke gani muna rayuwa da su, wallahi al'azim bibiyar mu suke ta yadda ba ka ci. Sun san Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuma ta hanyar karanta tarihi. Sai Allah ta'ala ce ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Idan baka yi karanta addinin ka tsantsa ba, wata ran sai ka ji kunya. Saboda haka tun asali yaya addini ya fara da bautar gumaka kuma kafin zuwa musulunci. Sannan abu na gaba, nasbuhu sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa qissatu zawaji Abdullahi bi Amina, nasabar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma tarihin auren Abdullahi da Ummuna Amina, wato mahaifiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk za mu ji wannan. Sai kuma min hikimati hadal istifa, daga hikimar da ta sa Allah ya zaba wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama iyaye. Duk wannan za mu ji a cikin insha Allah. Sannan sai amul fili, shekarar giwaye, wa mauluduhu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da kuma labarin haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wa rada'u, da yadda aka shayar da shi fi Bani Sa'ad, a cikin kabilar Bani Sa'ad. Sannan qissatu hadisatil fil, kissar da take ba mu labarin wato yadda aka buga da giwaye da kuma wanda yake sarkin da yake hawa giwaye. Sannan kuma ra'iyahul ghanam, kiwon dabbobi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi, wa hadisatu shaqqi sadri, da irin labarin tsaga ƙirjin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da hikimar da take cikinta. Yace wa min abrazil hikam wal ibar fi hada, da hikimomin da abubuwan lura a cikin wannan kissa ta tsaga ƙirjin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan wafatu jaddihi Abdul Muttalib wa kafalatu ammihi Abi Talib, yadda wafatin kakansa wanda ya haifi mahaifinsa da kuma yadda amminsa Abi Talib ya ci gaba da renansa, ma'ana wan mahaifinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan shi ma durusun wa ibar, dukkanin duk ina tsarka duk abin da kaji akwai darasi, akwai ibra a ciki. To haka dai har zuwa hilful fudul, rantsuwa da kuma yarjejeniya, da kuma tijaratuhu ila Sham, da kuma kasuwancin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zuwa Sham, wa zawajuhu bi Khadijati radiyallahu anha, da aurensa da Nana Khadija, Allah ta'ala ya yarda da ita. Qissatu bina'il Ka'aba, kissar yadda aka gina Ka'aba. Khalwatuhu fi ghari Hira'in wa badawul wahyi, duka za a ba mu tarihi yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake keɓanta a kogon Hira da kuma farkon wahayi sanda aka fara yi masa wahayi. Sannan me daga nan kuma marahilin da'awa, matakai na kira, tun daga cikin marhalatu sirriyati da'awa, sanda ake ɓoye kira. Min fawaidi hadhihi marhala, irin darussa da abubuwa da fa'idar da aka samu ta ɓoye kira tun a farkon musulunci. Haka zalika tambayoyi duk za su biyo baya. Marhalatul jahri bid da'wa, marhala ta bayyana kira, shi ma darussa da sauransu dai. Alal aqalla insha Allah wannan akwai abubuwa masu yawa. Muna roƙon Allah ba mu tsawon rayuwa, Allah ta'ala ya sa mu karanta abin da yake zai zanto abin da zai gyara ɗabi'o'inmu da halayenmu, mu koma zuwa ga koyi da annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kaseeran, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.